Alhamdulillah, yan uwa, bari ku ji asalin Idi Dutsen Tanshi. Mu dai asalinmu iyayenmu malamai ne, shehunnai ne, waliyai ne wallahi. Dan Shehu Balaraba Ni'mal Faila, kakana ma na wurin mahaifiyata, yana nan garin Bauchi cikin gidan Shehu Ɗayar Bauchi tare da mahaifin Shehu Ɗayar Bauchi. Ɗaya daga cikin malamai ne ma na Shehu Ɗayar Bauchi, kakana, baban mamata, sunan Shehu Balaraba Ni'mal Faila. Idan ka je gidan Shehu Ɗayar Bauchi, ga kabarin baban Shehu Ɗayar Bauchi, ga kabarin kakana. To shi kuma Idi Dutsen Tanshi, bari ka ji asalinsa da asalin iyayensa. Bari ku ji da kunnenku, ku gani kuma da idanunku. Wannan shine asalin Idi Dutsen Tanshi. Shi yasa ya zama tataccen mara kunya, shi yasa ya zama tataccen mai rena manya, shi yasa baya ganin girman kowa. Domin shi Idi Dutsen Tanshi asalinsa mahaifinsa mafarauci ne, shi yasa ya koyo a wurin mahaifinsa rena al'umma da rena mutane da kuma cin mutuncin al'umma. Shi yasa baya ganin darajar kowa. Bari in sanya muku kuji.
Mahaifina, Allah ya ji kansa, Abdulaziz, abin da ya faru da shi, sun je farauta, akwai zabuwa ta yi koyi a jeji, sai suka je da su ɗiba. Sun je da su ɗiba, ashe akwai irin maciji nan ganshe ƙaba ƙyaƙƙyarin, shi ma je da sha koyin. To da mahaifina ya gan shi, sai ya fita a guje. Macijin shi wannan da bakinsa yake gaya mini, sai ya fita a guje. Da ya fita a guje, macijin nan sai ya biyo shi karta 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 karta, in ya waiwaya ya ga yana ganin sa. Ƙarshe sai da mahaifina ya tsere macijin nan, wala sai da tsere masa a guje. Shikenan, da ya ga baya ganin sa, ya zo da shiga ganuwan gari. Kasan gwaran tana da ganuwa da Bauchi take da shi. Wala kawai sai ya ji a wajen agaransa nan, kawai macijin nan ya cafka, sai da ya cika bakinsa. Da ya cafki bakinsa ya kada, shikenan sai ya juya, mahaifina ya faɗi. Sai da mahaifina sai da ya su masa 12. Kuma ƙarshen rasuwan mahaifina an auna kowane dafin maciji a jikinsa, lokacin ko auren fari bai yi ba. So dafi in ya shiga jikinka yana da wahalan fita. Sai za ga muke dan sa wannan face mask ɗin nan saboda kara dan hura mana wani dafi. Ko ya gaje muke dan rufe bakin mu. Ko ga wani dafin ya shiga jikin mutum, kasan jini yake bi, yana circulating. To da ka dafi shegin abu ne. To kaga da dafi yake tasiri, biɗa fala tana tasiri a jinin jikin mutum. Shi'a in ta shige jikinka, kai akwai malaman da yawa ba da ambaci sunansu ba, sun yi shi'a sun bari sun dawo sunna. Wala yanzu ka bi karantu su akwai dan sauran guntun shi'a jikinsu.
Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. Alhamdulillahi, yan uwa, mun gode ma Allah. Mutumin da yake ƙoƙarin sukan annabi da sukan janibin annabi, to dama idan an ba asali zaka samu wallahi ba dan mutanen kirki ba ne, kuma ba dan asali ba ne, kuma ba dan babban gida ba ne. Na sha gaya muku wannan Idi Dutsen Tanshi, jakin Dutsen Tanshi, wallahi tallahi maƙiyin annabi ne. Sannan aka bibiya asalinsa, ba za a samu asali ba ne na mutanen kirki, ba za a samu asali ne na malamai ba. To sai gashi da yake Allah ba azzalumin kowa ba ne, inna Allaha la yazlimu misqala dharratin. Sai gashi daga bakin shi ya zo ya bayyana mana asalin shi kamar yadda zan sanya muku kuji. Mun gode ma Allah, mu alhamdulillahi mun fito daga babban gida, gidan malamai, gidan shehunnai, gidan waliyai. Idi Dutsen Tanshi ba alfahari muke yi ba. Ni babana shehun malami ne, baban shi shehun malami ne, baban shi shehun malami ne, baban shi shehun malami ne. Sannan mahaifiyata malama ce, sayyida ce, waliyya ce. Sannan babanta ma shehun malami ne, waliyi ne, shi ma baban shi shehun malami ne, waliyi ne. Wanda duk inda ka zo Afirka ko ka zo Kaduna ka ce a nuna maka gidan Sheikh Abdullahi Mai Ɓarota, to insha Allah za a kawo ka gidanmu. Shi Sheikh Abdullahi shine mahaifinmu, shi ya haifi sa Sheikh Salihu Mai Ɓarota, wanda shekara 30 ya yi gwagwarmaya, shekara 40 da sa Abubakar Gumi da su Sama'ila Idris da sauran shugabanni na Wahabiyawa, wanda har yanzu yana nan a raye. To alhamdulillahi, mu an san gidanmu gida ne na malamai, na shehunnai. To amma abin da zai bada mamaki, sai gashi ashe asalin shi Idi Dutsen Tanshi, asalin shi baban shi mafarauci ne. Eh, mafarauci ne baban shi.
To kaga ya za ka haɗa asalin gidan malamai da kuma asalin gidan mafarauta? Ashe duk wannan shiririta da Idris yake mana ya gado ne a wurin baban shi mafarauci. To ya kamata in za a tambaye Idris, a tambaye shi labarin su gafiya, a tambaye shi labarin zomo, a tambaye shi labarin maciji, a tambaye shi labarin gada, a tambaye shi labarin biri, a tambaye shi labarin ainihin tsuntsayen da suke firewa sama, domin abin da ya gada kenan a wurin iyayensa, a wurin babansa. Muku alhamdulillahi mun gada karatu, mun gada ibada, mun gada soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kamar yadda nake faɗa, mahai yanzu haka kakana na wurin uwata ma, kama a zo kakana na wurin uwata, ma'ana mahaifin mahaifiyata, yana ɗaya daga cikin waliyai a zamanin shi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan malamai a zamanin shi, kuma a yanzu haka yana nan garin Bauchi, kabarinsa yana gidan Shehu Ɗayar Bauchi a nan bakin kura, tare da kabarin baban Shehu Ɗayar Bauchi. Domin shi wannan kakanawa Shehu Balaraba Ni'imar Faida abokin baban Shehu Ɗayar Bauchi ne, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da malamai ne na Shehu Ɗayar Bauchi. Ni kakana Shehu Balaraba Ni'imar Faida malami ne cikin malaman Shehu Ɗayar Bauchi, kuma aminin baban Shehu Ɗayar Bauchi ne. Shi yasa lokacin da rashin lafiya ya kama shi, Shehu Ɗayar Bauchi ya ɗauko shi ya jinye shi, da ya rasu sai ya birne shi a nan kusa da mahaifinsa. A nan cikin gidan Shehu Ɗayar Bauchi akwai kabarin mahaifinsa, to ɗayan kabarin na gefen mahaifinsa kabarin kakana ne, shi ne Shehu Balaraba Ni'imar Faila. Wannan shi ne asalinmu. Alhamdulillah, mun gode ma Allah, ga mu almajirai malamai, ‘'ya'yanmu ma almajirai malamai. To kai ko da yake ka gado farauta, sai gashi ka zo kana ta hawan kawara wa shehunnai. Daman duk mutumin da ka gan shi tataccen ɗan iska, tataccen mara mutunci, wallahi ka bincika ba shi da asali. Shi yasa kaga Idrisu baya ganin girman kowa, domin ɗan mafarauta ne. Mafarauta su ne iyayen shi, mafarauta su suka rene shi, a ƙarƙashin kiwon mafarauta ya taso, ya zo ya haye wa ilimi, ya rena waliyai. Daman duk mutumin da ya rena ƙarami, daga rena ƙarami ake rena babba. Ko a ibada ne, in ka rena wani abu ɗan kaɗan a cikin ibada, to sai ka zo ka rena babba. To daga rena ƙanana ya fara rena malamai, ya tsallake ya koma kan waliyai, har gashi ya tsallake ya koma kan manzo Allah. Kuma wallahi sai ka girba abin da ka kwasa, Idrisu. Kana kullama ba za mu ƙyale ka ba, sai mun ci gaba da mai maka da martani, mai maka da raddi. Saboda haka yan uwa, bari ku ji, ku gani, ku tabbatar da cewa Idrisu a Dutsen Tanshi ya yake da su asalinsa. Ku ji asalin shi daga wurin mahaifinsa. Lallai ilalla asalinsa asali ne na mafarauta, ba asali ba ne na gidan.